Kar kana kasuwancinka ka bar kasuwancinka ka koma kasuwancin wani, ganin cewa ya fi ka samu. Riƙe kasuwancinka da kyau, ka mutunta kasuwancinka. Kar ka bari a wulaƙanta kasuwarka, kowane iri ne. Ko shara a baro kake, ko kwasar bola kake, ko wata irin sana'a kake, ka riƙe sana'arka da muhimmanci. Sana'arka ita ce gatanka, sana'arka ita ce ƙarfinka, sana'arka ita ce arzikinka idan ka bi a hankali, ka kwantar da hankalinka. Wanda ya yi kuɗi a harkar bola ba dan ya fi wani ba, ko kuma ba dan bai kai wani ba, Allah ya jarabe shi da ya arziki a harkar bola. Wanda ya kuɗi a hanyar abinci ko sai da abinci ko kayan abinci, ba dan ya fi wani ba, Allah ya ce ya zauna a sai da kayan abinci ya yi arziki. Kowa arzikinsa yana kan sana'arsa, amma idan ya yi haƙuri. Ka yi alfahari da sana'arka sama da yadda za ka yi alfahari da sana'ar wani, saboda shi tashi tashi ce. Kai idan ka ce za ka yi tashi, sai ka tsiyace kuma takan bata gyaru ba. Ka tsaya ka gyara taka sana'ar, ka mutunta ta, ka kimanta ta, ka nuna ta idon kowa, ka ce ga sana'a ta, ka bayyana ta al'umma su gani, san cewa kana yin sana'a kuma kai mutum ne mai mutunta kanka, mai mutunta kuma sana'arka. Kar ka bari wani ya kaskanta maka sana'arka, kuma kar ka bari ka ɓoye sana'arka, saboda kowace sana'a da akwai arziki a cikinta. Idan ka kwantar da hankalinka kuma ka bi a hankali, wata ran zaka ga kai ɗin da kake kallon kanka ba kowa ba, ko kuma kake kallon sana'arka ba kowa ba, kai zaka dawo ka gane sana'arka tana da muhimmanci. Allah ka ba mu sana'a masu albarka, kuma Allah ka saka kasuwancin mu albarka. Allah ka nuna ma idan duniya, kuma Allah ka bayyana mu a cikin sufa ta adalci, ta mutunci. Allah ka karrama mu dan albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.